Bayan Annabi Musa da Annabi Haruna alaihimussalam sun gabatar da saƙon Ubangiji a gaban Fir'auna, kuma sun nuna mu'ujiza a bainar jama'a, daga ƙarshe gaskiya ta yi nasara, Fir'auna kuwa ya kunyata, sai wani sabon yanayi ya bayyana a Masar. Kamar wuta mai tsantsar ruruwa, haka zuciyar Fir'auna ta ƙara ƙonewa da ƙiyayya. Ya ji nasarar Annabi Musa ta zama kamar ɗigon gishiri a ciwonsa, domin ba wai kawai an ƙalubalanci ikonsa ba ne, a'a, har ma an taɓa mutuncinsa a gaban talakawansa da fadawansa. Wannan ne ya sa tsanantuwarsa ta ƙara har ta kai wani sabon mataki maƙura. Wata rana, Fir'auna ya tara hakimai da manyan cikin fadarsa ya ce musu, "Mutanen nan, Bani Isra'ila, sun fara jin ƙarfi. Musa yana so ya kakkarya dokokina, yana so ya sa mutane su bijire min. Yanzu zan ninka musu azaba da aikin da suke yi na bauta. Zan dinga sanya su abin da ya fi ƙarfinsu don su gane babu wani iko gare su sai nawa." Sai hakimai suka amsa da rawar murya, domin su kansu sun fara jin tsoron abin da Annabi Musa alaihi salam zai iya yi. Sai suka ce wa Fir'auna, "Ya sarki mai girma, haƙiƙa muna tare da kai, mu ba za mu bar wani mai tsafin kalma ya kawo mana rikici ba a cikin jama'a." Daga nan, Fir'auna ya ba da izini aka baza tarin sojoji zuwa kowace unguwa da Bani Isra'ila suke, aka tsananta musu aikin gini, manyan gine-gine, aka ƙara nauyin kaya a bayansu, aka hana su hutawa, har ma aka rage musu abincin da ake ba su. A kowace unguwa, kuka ya yi yawa, tsofaffi sun zama kamar bishiyoyi da ruwan sama ya daina ziyartarsu. Matasa sun zama bayi cikin wahala. A kullum sai an samu mace ko yaro wanda suke faɗuwa a wurin yin aiki saboda gajiya da wahala. Sannan ga duka ga zagi da ake musu, har ma sai da aka sanya musu wani sabuwar doka cewa su samar da bulo ba tare da an ba su kayan aiki ba kamar yadda aka saba. A da ana kawo musu kayan aikin ne na yin bulo, amma yanzu an ce dole ne su nemo kayan kuma su yi aikin, kuma dole ne su kai adadin bulon da suka saba kaiwa. Idan kuma ba su kai ba, to ana musu duka ko a hana musu abinci. Wannan wahala ta kai wani mataki da ko iskar da ke busawa ta san mawuyacin halin da Bani Isra'ila suke ciki. A duk wannan lokacin, Annabi Musa alaihi salam yana ganin wannan zaluncin da ake yi wa ‘'yan uwansa. Zuciyarsa tana matuƙar ƙunci, yana ji tamkar ana watsa masa ruwan zafi. Kuma duk da haka, ya san cewa fitar da mutanen nan daga wannan yanayi abu ne mai wuya. Lokacin da komai ya kai maƙura, wahalar ta yi yawa, sai Annabi Musa alaihi salam ya shirya ya tafi daji shi da ɗan uwansa Haruna. Suka samu wuri mai natsuwa. Annabi Musa ya durƙusa ya ɗaga hannuwansa sama. Annabi Haruna kuma yana gefensa ya yi shiru. Sai Annabi Musa yana addu'a yana cewa, "Ya Ubangiji, mutanenka sun shiga wani hali mai nauyi, ni da ɗan uwana ba mu da wani ƙarfi face wanda ka ba mu, ka sauƙaƙa musu, ka ba mu hujja mai ƙarfi a gaban Fir'auna." Gaba ɗaya dajin ya yi shiru, sai ga wani sanyi ya dinga ratsa su, alamar cewa addu'arsu ta isa wurin Ubangiji. Daga nan suka koma gida. A haka har gari ya waye. A cikin wannan ranar ce Annabi Musa da Haruna alaihimussalam suka sake komawa fadar Fir'auna. Suna tafiya a hankali amma da ƙarfin hali a zuciyoyinsu, duk da cewa dakarun masarautar suna kallon su cikin raini. Sai aka buɗe musu ƙofar fadar, aka shiga da su ciki. Fir'auna yana zaune a kan kujerarsa ta mulki, yana kallon Annabi Musa alaihi salam kamar irin kallon da baya so a sake ganin mutum. Annabi Musa ya tsaya ya daidaita numfashinsa, babu tsoro, babu rawar jiki, sai ya ce cikin natsuwa, Ka tsananta wa mutanen Allah, ka sa su cikin wahala ba tare da tausayi ba, ka ƙara musu ƙunci, ka sa sun zama ba su da ƙima. To ka sani, Allah ya ce ka sake su su tafi. Sai Fir'auna ya kalle shi kallon raini, sai ya ce, "Ni? Na sake su? Da wace hujja? Shin kai ne za ka koyar da ni yadda zan yi mulki?" Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce masa cikin kwanciyar hankali, "Ni ba zan koya maka komai ba, sai dai ina sanar maka da saƙon Ubangiji ne. Amma ka sani, idan ka ƙi yarda, to bala'i zai zo, idan kuma ka bari mutanen nan suka tafi, to za ka samu salama." Sai fadar ta yi shiru, mutanen fada da hakimai da sauran masu tsaron fadar, kowa ya dinga kallon ɗan uwansa, domin ba su taɓa ganin wani ya zo gaban Fir'auna yana yi masa gargaɗi ba. Sai Fir'auna ya ƙyalƙyace da dariyar raini, sannan ya ce, "Bala'i? Daga ina? Daga kogin da nake mallaka, ko daga wannan ƙasar da nake mulki cikinta?" Sai ya ce, "Kai Musa, ba za ka iya canza komai ba, wai har yanzu kana tunanin akwai wani wanda yake sama da ni?" Sai Annabi Haruna alaihi salam ya matso gaba kaɗan, da murya mai laushi ya ce, "Ka bar magana da girman kai, rayuwar mutanen nan tana hannunka, idan ka sake su, to za ka ga alkhairi." Ai kuwa sai Fir'auna ya daka musu tsawa cikin fushi, yana cewa, "Na gaji da jin maganganunku, ban yarda ba kuma ba zan sake su ba." Tsawon 'yan daƙiƙu sai Annabi Musa alaihi salam ya yi shiru, sai kuma ya ja wani ɗan numfashi mai zurfi cikin murya mai taushi, sannan ya ce, "Duk abin da zai zo daga Allah yana zuwa cikin natsuwa ne, yanzu ka ƙi ji, to ka sani alamar farko za ta bayyana, amma ba bala'i ba ne, kawai gargaɗi ne. Amma idan ka ci gaba da kangarewa, ka ƙi sauraro, to tabbas bala'i zai biyo baya." Sai Fir'auna ya yi musu nuni da hannunsa zuwa ƙofar fita a wulaƙance, ya ce musu, "Ku je, ba na buƙatar jin komai daga bakinku." Annabi Musa da Haruna suka juya suka fita. Bayan sun fita daga fadar, suka tsaya a bakin hanyar da ke kaiwa zuwa kogin Nil. Ga rana tana faɗuwa. Sai Annabi Haruna cikin damuwa ya ce, "Mutanen nan sun gaji, ƙunci ya yi yawa. Idan Fir'auna bai ji ba, tabbas matsalolinmu za su ƙaru." Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce masa cikin natsuwa, "Tabbas al'amarin ya fara. Allah yana da hikima, amma tun da Fir'auna ya ƙi sauraro saboda girman kai, to ƙasa za ta fara nuna masa cewa ikon mutum bai kai ikon Ubangiji ba." Sai suka ci gaba da tafiya. Lokacin da suka koma unguwarsu, sai wasu dattawan Bani Isra'ila suka tare su a hanya suna tambaya, suka ce, "Ya Musa, ka faɗa mana abin da Fir'auna ya ce, shin zai bar mu mu tafi ne?" Sai Annabi Musa alaihi salam ya kalle su da tausayi ya ce, "Har yanzu dai bai yarda ba, amma ku yi haƙuri, gargaɗin farko zai fito, lokaci yana kusa." Mutanen suka yi shiru cikin damuwa da tsoro a zuciyoyinsu. A wannan daren, lokacin da birnin Masar ya yi shiru, sai ruwan kogin Nil ya fara canjawa, ba wai canjin launi ba, a'a, wani wari mai ban mamaki, kaɗan-kaɗan daga gaɓar ruwan har zuwa tsakiyar kogin, ruwan suka yi wari. Mutane ba su sani ba, Fir'auna bai sani ba domin da daddare ne, amma Annabi Musa alaihi salam ya san gargaɗi ya fara sauka. Bari mu dakata a nan a cikin wannan bidiyon namu na tarihin Annabi Musa alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin yadda abubuwa suka rikice a ƙasar Masar da irin bala'o'in da suka sauko zuwa ga Fir'auna da mutanensa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, amin summa amin.